Waɗannan su ne sabbin bidiyoyin da ke fitowa daga birnin Tel Aviv, inda muggan makamai masu linzami ƙirar ballistic da ƙasar Iran ke faɗowa a babban birnin na Tel Aviv a 'yan awannin da suka gabata. Wannan shine hari na biyu a hararen da Iran ta kai a safiyar yau Litinin 8 ga watan Mayu. Masu sauraro, muna maganar mugayen makamai masu linzami ne da suka fada a zuciyar wurare mafiya muhimmanci a birnin Tel Aviv. Rahotannin farko na nuni da cewa makamin farko ya fada ne a kewayen babbar tashar jirgin ƙasa ta Tel Aviv, wanda ke kan titin Arlozorov, wanda wannan titi yana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin shiga da fice a birnin. A taƙaice dai, wannan makami na Iran ya fada ne a ainihin cibiyar zirga-zirgar Tel Aviv a sanyin safiyar yau ranar Litinin. Sannan rahotanni daga filin daga sun tabbatar da cewa lallai wannan makami ya isa inda aka harba shi. Sannan yana ɗaya daga cikin rukunin hare-hare na biyu da ake ci gaba da kaiwa a waɗannan sa'o'in. Masu kallo, isar wannan makami mai linzami musamman zuwa ga wannan wuri mai matuƙar muhimmanci a fagen daga na nufin rushe duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma tsare-tsaren zaman lafiya baki ɗaya. Wanda wannan yarjejeniya ita ce dalilin ɗorar da zaman lafiya tun a watan Afrilun da ya gabata. A yanzu haka kuma idanu sun karkata kan irin asarar da aka tafka da sakamakon wannan hari a fagen daga, a daidai lokacin da jami'an tace labarai na rundunar sojojin Isra'ila suka sanya tsauraran matakai na hana fitar da labarai a kewayen titin Arlozorov. Sai dai babbar illar da hare-haren na safiyar yau suka haifar ba ta buƙatar wata sanarwar soji, domin waɗannan hotuna na kai tsaye da kuke kallo a wayoyinku sun fito ne daga sassa daban-daban a birnin Tel Aviv ɗin, inda suke nuna dubun dubatar mazauna yankin ke fita a guje suna tururuwa a manyan titunan domin rige-rige zuwa rumbunan ɓuya na jama'a, wanda hakan ya tilasta wa hukumar tsaron cikin gida buɗe ƙofofin waɗannan rumbuna cikin gaggawa bayan jin ƙarar jiniyar gargaɗi da ta girgiza dukkanin kewayen babban birnin. Masu sauraro, waɗannan cincirindon mutanen da muke gani suna ta kwararowa ne zuwa ƙarƙashin ƙasa a yanzu haka, wanda hakan ke nuna mana ainihin tashin hankalin da harin makaman Iran na biyu suka haifar a birnin. Har yanzu dubun dubatar mutane ne ke ci gaba da tururuwa zuwa wuraren ɓuya a wani yanki da ya shafe watanni yana rayuwa cikin kwanciyar hankali, musamman tun bayan yarjejeniyar watan Afrilu, da tunanin cewa suna da cikakken tsaro, inda suka mance da lissafin yaƙi. Wannan guduwa da tsere zuwa ƙarƙashin ƙasa a safiyar yau shine ainihin rugujewar matakan kariya na tsoratarwa na Isra'ila. Miliyoyin mutane ne a yanzu haka a babban birnin Tel Aviv ke bin diddigin lamarin a yanzu haka daga cikin rumbunan ɓuya domin su fahimci ainihin me ke faruwa. Kwanciyar hankalin da aka daɗe ana yi musu alkawarinta yanzu ta tashi a iska, kuma a yanzu haka lallai tsoro ya dawo ya mamaye komai. A yanzu haka a wannan babban birni, batun yaƙi ba labari ba ne da suke ji a gidajen rediyo ko a gidan talabijin. A zahiri suke ganin yaƙin ya dawo dab da kansu, makamai masu linzami suna dira kan gidajensu. Sannan masu sauraro, wannan shine karon farko da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana tun bayan fara waɗannan munanan hare-haren a awannin da suka gabata. Wannan fitowa tabbas tana tattare da rauni ta fuskar lokaci da kuma wurin da yake, domin jami'an tace labarai na soji ba su bayyana inda yake yin wannan jawabi ba. Sai dai kuma idan aka lura da kyau dangane da abubuwan da ke bayansa da kuma yawan jami'an tsaron da ke tare da shi, yana nuna cewa yana magana ne daga kusa da rumbun ɓuya mafi ƙarfi ko kuma wata maɓoyar sirri ta gwamnati wanda ba kowa ba ne ya santa. Idan kuka duba yanayin fuskar Netanyahu da kuma yanayin fitowarsa ta gaggawa, suna nuna tsananin halin matsin lamba da yake ciki. Duk da ƙoƙarinsa na nuna ƙarfin hali, kalaman nasa sun kasance a taƙaice kuma masu zafi matuka da gaske, inda ya sanar a hukumance cewa Tehran tana tafka babban kuskure da sake komawa kan yin amfani da makamai masu linzami, yana mai shan alwashin cewa wannan hari ba zai wuce hakan nan ba ba tare da mummunan sakamako ba. Sannan a cikin wannan jawabi, Netanyahu ya isar da wani sako na gaggawa ga al'ummar Isra'ila, inda ya bukace su da su bi dokokin hukumar tsaron cikin gida sau da kafa, sannan su ci gaba da zama a cikin rumbunan ɓuya. Masu sauraro, waɗannan jawabi na kai tsaye kuma cikin gaggawa yana bayar da cikakkiyar shaidar cewa shugabannin Isra'ila a yanzu haka suna ƙarƙashin wani takunkumi da kuma wani gagarumin matsin lamba na zahiri. Shugaban ya fito ya ci alwashin mayar da martani yayin da dubun dubatar 'yan ƙasarsa ke ci gaba da kwarara zuwa ƙarƙashin ƙasa. Sannan kuma da kansa yana bayar da tabbacin cewa Isra'ila ta wayi gari cikin wani sabon al'amari wanda ya sanya al'ummar ƙasar cikin fargaba da kuma matsanancin tsoro.
Wanda masu sauraro, illar faduwar waɗannan makamai a titin Arlozorov ita ce ta jefa fadar gwamnati a gaban wani zaɓi mafi wahala a fagen soja, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tsawon watanni. Sai dai a yanzu haka muna samun wasu labaran gaggawa da ke fitowa daga cikin Isra'ilan, wanda da alama akwai martanin da Isra'ilan ke shirin yi. A cikin sabbin labaran fagen daga a yanzu haka, rundunar sojojin Isra'ila ta sanar a hukumance cewa dakarunta na sama sun kai munanan hare-hare kan sansanonin sojojin gwamnatin Iran a shiyoyin yamma da kuma tsakiyar ƙasar. Sannan gidan talabijin na Channel 12 na Isra'ila ya tabbatar da cewa jiragen yaƙi sun ci gaba da kai wasu hare-hare masu tsanani kan wasu muhimman wurare a cikin ƙasar ta Iran. Wannan sanarwa ta Isra'ila ta zo daidai da rahotannin da ke fitowa daga cikin biranen Iran. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Iran ya rawaito cewa an ji ƙarar fashe-fashe aƙalla guda uku a lardin Isfahan da kuma wasu fashe-fashe masu ƙarfi a babban birnin ƙasar, wato Tehran. A nata ɓangaren, kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ba da rahoton jin fashe-fashe a kewayen babban birnin Karaj, yayin da shi kuma kamfanin dillancin labarai na Mahar da gidan talabijin na gwamnatin Iran suka fitar da labarai iri ɗaya na jin fashe-fashe da dama da suka shafi Tehran, Tabriz da kuma Isfahan. A ɓangare guda kuma, dangane da yadda ake mai da martani da kuma jiran tsammani a fagen daga, kafafen yada labaran Isra'ila sun rawaito cewa Isra'ila ta ƙara tsaurara matakan shirinta domin fuskantar kota kwana. Tana mai jiran kowanne irin mummunan harin makamai masu linzami a kowanne lokaci daga Iran a matsayin martani kan waɗannan hare-hare da ta kai birnin Isfahan, Tehran da kuma Tabriz. Ita kuma Tehran ta sanar da shigar ta kai tsaye fagen daga, inda a halin yanzu ta wallafa wani gajeren bidiyo da ke nuna daidai lokacin da ta harba wasu ayari na jirage marasa matuka, wato drones, zuwa haramtattun ƙasashen da Isra'ila ta mamaye. Wanda masu sauraro, abin lura a nan shine waɗannan jiragen suna ɗauke da wani take ne na cewa ba za mu watsar da Lebanon ba, wanda wannan ya zama wata bayyananniyar alama ce daga ɓangaren Iran cewa akwai kyakkyawar alaka tsakanin waɗannan hare-hare da kuma tashe-tashen hankulan da ke faruwa a ƙasar ta Lebanon. Wannan tashin hankali a fagen daga da kuma sararin samaniya suna ƙara nuna mana illolin da ke ci gaba da faruwa sakamakon faɗowar makaman Iran a cikin Isra'ila. Sannan masu sauraro, wannan sabon al'amari ba wai batun wani abu ne kawai da ya faru ya wuce ba. A'a, ya zo da wani sabon yanayi ne na tsarin lissafin siyasa da na soja a yankin. Sannan yana nuna mana cewa a yanzu haka mun tunkari wani sabon mataki na karya tsoffin ka'idojin yaƙi a filin daga, waɗanda ke zuwa a daidai lokacin da ake fama da tambayoyi da fargaba masu ƙarfi kan inda wannan ƙazamin faɗa zai tsaya da kuma yawan hare-haren ramuwar gayyar da za a yi musayarsu a cikin 'yan sa'o'i masu zuwa. Binciken ƙwararru kan al'amuran soji a wannan yanayi da ake ciki ya tabbatar da cewa a yanzu ɓangarori biyun sun tsallake jan layin da aka daɗe ana kiyayewa bisa lissafi mai zurfin gaske. A yanzu kuma muna abin da sa'o'i masu zuwa za su haifar, wato sanarwar jami'ai da za ta fayyace makomar siyasa daga fagen fama dangane da waɗannan tashe-tashen hankulan. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.